وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 10 cikin wannan sura mai albarka, suratul Araf. Yau kuma za mu tashi daga kanta ita dai wannan aya. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya da za mu karanta. Mai tambayar na cewa mutum ne ke tare da mahaifiyarsa, sai yake bin ta bashin kuɗi. Sai take bin sa bashin kuɗi, sai jinkirin biya bai biya ta ba. Sai ita kuma ta ƙwace motarsa ta hawa ta sayar. A sakamakon haka shi kuma sai kai ta ƙara kotu. Sai ranta ya ɓaci, sai ta furta cewa da na san wannan yaro zan haifa, da a lokacin haihuwarsa yayin da na haifo shi, da sai in zauna a kan shi in murkushe shi, wato ta kashe shi kenan. Shin wannan magana ta mahaifiyarsa tana nufin ta tsine masa kenan, ko kuma yaya abin yake? Yanzu dai wannan mutum yana nan har yanzu da ransa da shi da mahaifiyarsa. Wannan shine abin da ake kira uququl walidain, wato kaiwa makwara kenan ta saba ma iyaye. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin dukkan mutanen duniya wane ne yafi haƙƙi a kaina na in kyautata masa? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Yace sannan mahaifinka. Wannan hadisi sai ya nuna girman haƙƙin mahaifa gaba ɗayan su biyan, sannan kuma ya nuna haƙƙin mahaifiya ya fi girma sama da haƙƙin mahaifi, domin manzon Allah ya gabatar da ita so uku kafin a ambaci mahaifi. Sannan kuma da hadisin matar da suka rabu tsakaninta da mijinta, kuma sai ya zanto akwai yaro a tsakaninsu, sai mijin ya zo zai ƙwace ɗan, sai ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa wannan yaron da yake hannuna, ciki na shine jakar da ke ɗauke da shi, cinyata ita ce dakalin da yake kaiwa ya komo wurin zamansa, nonona shine abin shansa. Yanzu mun rabu da mahaifinsa, ya zo kuma zai ƙwace shi. Wato kaga sai ta faɗi khususiya guda uku wanda uba bai da ko ɗaya a ciki. Ita ta ɗauke shi a ciki tsawon wata 9, ya hana ta barci, ta yi amai, ta yi ta fama da magwas, ta yi ta fama da ciwon ciki, duk mahaifi bai san me take ciki ba a wannan lokaci, sai in ya ga dama ya ce mata sannu. Sannan kuma yaron mamanta yake tsotsa ya sha ya girma tun bai san abincin mutanen duniya ba. Sannan kuma a tsakankanin kafaɗarta da haƙarƙarinta da ƙirjinta yake kaiwa ya komo, tana tallafa da shi koyaushe, ko lokacin da yake barci ko a barci. Ta ce amma gashi yanzu daga rabuwa ya zo ya nuna shi ɗansa ne zai ƙwace ɗansa. Sai manzo Allah ce anti ahaqqu bihi ma lam tanki, ke kika fi cancanta ki riƙe ɗanki matuƙar ba aure kika yi ba. Wannan duk sai ya nuna cewa ashe mahaifiya tana da ta cewa akan ɗanta sama da mahaifi a waɗansu lokuta, a waɗansu wurare. A nan gurin duk muna faɗawa shi wannan ɗa wannan abu ne. Ko shakka babu wannan abin da ya yi ya bijirewa mahaifiya, ya yi mata tawaye, ya yi rashin mutunci, ya yi rashin kirki da ƙarshe. Wannan shine makwara na rashin mutunci da zai wa mahaifiyarsa. Kuma halin da yake ciki, wannan kalma ba za mu fahimci cewa ta tsine masa ba, kuma kar mu fahimci cewa wai sai in ta ce Allah tsine masa ne sannan zai lalace. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi cewa abu guda biyu Ubangiji ta'ala baya bari sai an je lahira a kansu. Abu biyu, zalunci da kuma saba ma iyaye. Allah baya bari sai an je lahira sannan ya kawo mutum. Tun daga nan gidan duniya ake fara yi wa mutum bala'i kafin a je. Ko da mahaifinka sun ce Allah tsine ko da ba su ce ba, ko da sun ce Allah wadai ko sun yi shiru ba su ce ba, Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale abin a haka ba. Saboda haka shawarar da muke baiwa wannan ɗa, tun da dai yana nan da ransa kuma yana ji ko zai ji, Lalle ya gaggawar zuwa ya samu mahaifiyarsa ya nemi gafararta. Yi ƙoƙarin ruɓanya ayyuka na ɗa'a da biyayya wanda zai kankare wancan mummunar mu'amala da ya tsakaninsa da ita. Don kai da abin da ka mallaka menene kai, ballantana kuma wai har ka ce wai a sakamakon wannan har mutum ya kai kara, ya kai mahaifiyarsa kara kotu. A wannan rashin mutunci ne. To ya je sai a yi mata me? Idan alƙalin ya ce na ara maka alƙalanci tsawon awa ɗaya, zama kai ne mai ƙara kuma kai ne alƙali, sai kai mata me? Ka ɗaure ta ko ka yi me? Don babu yadda za ka kai mutum ƙara kotu ka ce so kake a ce an yafe masa. In yafe ya kake so a yi sai ka yafe tun daga gida, ba ka buƙatar zuwa kotu. Duk wanda kai ƙara kotu so kake a ci mutuncinsa, so kake a ɗaure shi. To ba sai ka ɗaure ta ba a gida tunda dai rashin mutunci ka iya. Saboda haka babban abin da muke kiranka da shi cikin gaggawa, ka hanzarta zuwa ka je ka samu mahaifiyarka ka nemi gafararta. Ka kafa kwamitin abokananka su je su lallashe ta. Sannan ba wannan kaɗai ba, ka riɓanya ayyuka na biyayya gare ta waɗanda za su kankare wancan zunubin. Ka koma zuwa ga Ubangijinka cikin wannan wata mai alfarma, ka yawaita sadaka, ka yawaita qiyamul layli, ka yawaita karatun alqur'ani, ka yawaita istighfari, ka yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai yiwa wannan ya taimaka wajen kankare wannan barnar da kai. Amma matuƙar ka yadda ka mutu a haka, to ana je maka tsoron cewa to kaya nesa kan tafarkin manzon Allah, kuma kaya nesa da rahmar Ubangiji. Halin da kake ciki hali ne na Allah wadai, hali ne na tir, hali ne na wus. Saboda haka lallai ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangiji, ka gaggauta neman tsira, ka gaggauta zuwa wajen mahaifiyarka ka nemi ta yafe maka. Za mu tashi aya ta 10 daidai. Walaqad makkannakum fil ardi. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Ubangiji ce walaqad makkannakum fil ard, hakika mun tabbatar da ku a ban kasa, ma'ana mun ba ku iko na zama a ban kasa. Waja'alna lakum fiha ma'ayish, sannan muka sama muku sabubban rayuwa a cikinta, muka gudanar muku da ƙoramu da tekuna daban-daban. Ruwa ɗaya ne daga cikin sinadarin rayuwa, sai Ubangiji ta'ala ya mayar da shi cewa shi fi komai araha. Daga nan sai iska, sinadari ne na rayuwa, shi ma sai Ubangiji ta'ala ya maishe shi abin da ya fi komai arha. Daga nan gurin sai wuta ko sinadarin da za a samar da wuta, shi ma ɗaya ne daga cikin abin da ya fi komai arha, dan saboda ginshiƙin rayuwa ne. Waɗannan al'amura guda uku rayuwa ba ta gudana sai da su. Dole sai da ruwa, dole sai da iska, dole sai da wuta. Shi yasa idan ka kalli map ɗin duniya gaba ɗaya, idan da za ka tantance inda fako yake ƙasa da inda ruwa yake, za ka samu inda ruwa yake ya fi yawa. To kuma inda fako ɗin yake, Ubangiji ta Allah bai ƙyale shi haka ba, sai da ya ratsa koguna manya-manya a tsakankanin inda ƙasa ɗin take, inda fako yake, da gulabe manya-manya, wato inda za mu iya samun ruwa mai daɗi, domin ruwan teku ba ruwa ne na daɗi ba, yana mana wata hidimar ta daban. A ciki ake samun ma'adanai, a cikin ma ake samun wani dangi na amfani daban, amma akwai buƙatar ruwa na gulbi, na kogi, wanda shi kuma ruwa ne na daɗi galibi, wanda da shi ake noman rani da sauransu. Ga kuma ruwa na rijiya wanda za a tono, ga na bohol wanda za a tono. Dukkan waɗannan gaba ɗaya su ne ake kira ma'aish, ababai na rayuwa, sababba na rayuwa, wanda akan su rayuwa take ginuwa, in babu su ba za a rayu ba. Waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne daga cikin ku waɗanda suke godiya akan haka, bisa ga wannan baiwa, bisa ga wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana. Ubangiji ya ce walaqad khalaqnakum, Hakika mun halicce ku ko mutane, summa sawwarnakum, sannan kuma dama mu ne muka suranta halittar ku lokacin da kuke ciki. Summa qulna lil mala'ikati isjudu li adam, sannan dama can mu ne muka ce da mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, sai suka faɗi suka yi sujada. Illa iblis, sai iblis ne kadai lam yakun min as-sajidin, bai kasance cikin masu sujada ba. Na faɗa mana tun darasin da ya wuce a baya cewa sun ma nan gurin tufidu tartibal akhbar la tartibal ahdath, wato jeranta labari kan labari, ba abu mai faruwa kan abu mai faruwa ba. Suranta mu a ciki shine aka fara yi kafin halitta. Sanya mala'iku su yi sujada ga annabi Adam shine aka fara yi kafin a suranta halittar mu a ciki. Wato kenan in an kalla ta mahangar me ya fara faruwa tsakankanin al'amuran nan guda uku, amsa a nan ita ce lalle Ubangiji ta'ala ya sanya mala'iku su yi sujada ga annabi Adam tun fari kafin a zo a suranta halittar mu a cikin cikin mahaifa. Lalle an suranta mu yadda ake son mu kasance a cikin mahaifa kafin a halicce mu a cikin mahaifar, sannan a kaddara iyayenmu mata su haife mu. Ta fuskar faruwa ga wanda ya fara faruwa, amma ta fuskar ba da labari sai Allah ya so ya fara ba mu labarin halitta, sannan ya ba mu labarin surantawa, sannan ya ba mu labarin mai sujadar mala'iku ga annabi Adam. Sai ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Wato tunda kaga nan thumma tufidu tartiib tufidu tarahi, kaga a nan at-tarahi din la min haythu al-hadath wa innama min haythu al-khabar. Ina fatan mun fahimta. Wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa. Sai suka yi sujada gaba ɗaya sai shi iblisa. Aba wato lam yakun min as-sajidin, bai kasance cikin masu sujada ba, shi iblis bai yi sujada ba. To a nan abin tambaya, shi iblis yana cikin mala'iku? Jinsin halitta ne shi na mala'iku? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Magana wadda ta fi shahara suka ce iblis ba jinsin halittar mala'ika ba ne ba, domin mala'iku Ubangiji ta'ala ya halicce su daga haske, kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa abukum adam mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku daga haske, kaga sinadarin halittar su shine haske. An halicci aljan daga wuta, kaga sinadarin halittar aljanu wuta. Sannan an halicci babanku annabi Adam daga abin da aka siffanta muku. Me abin da aka siffanta mana? Kasa. An halicce shi daga kasa kamar yadda ayoyin Alkur'ani a wurare da dama suka ba da bayani. To kenan sinadarin halittar mala'iku haske, sinadarin halittar Iblis wuta. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Kaga kenan sun sha bamban ta fuskar asalin halitta, da haka kenan shi daban su daban. Sannan Iblis yana da zurriya, yana da zurriya, mala'iku ba su da zurriya. An gane ku? Ba su da zurriya. Da nassin Alqur'ani mai girma an tabbatar masa da zurriya cikin suratul Kahf. Amma mala'iku ko ba su da zurriya, kaga babu haifayya a tsakankanin su da juna. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Dogon kuri na yamma da gala, ko ba haka ba? Ma'ana kaga an tabbatar masa da zurriya shi, amma su ba su da zurriya. Kaga nan gurin ma sun sha bamban. Sannan kuma mala'iku ba sa sako, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ubangiji ta'ala ce su ibadun mukramun, amma Iblis kuma yana sako kan gararren bawa ne. Gashi aba wastakbara wa kana minal kafirin. Amma su kuma ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Kaga ta ko ina sun sha bamban. Ashe kenan lalle Iblis daban su daban.
To tunda haka ne, me yasa aka hada su da juna wajen labari? Aka ce fasajadu, sai suka sujada, illa iblis, sai iblis. Sai aka ce idan mutum ya yi maƙwabtaka da waɗansu mutane, duk abin da ya shafe su na hukunce-hukunce shi ma yana iya shafarsa. Idan aka ce ka zauna a gari, abin da ya shafi 'yan garin na doka kai ma zai shafe ka. Yanzu duk wanda ya shigo Najeriya sai ya rashin sa'a ya shigo da kafar hagu, aka sa wata dokar ta ɓaci, shi zai ce banda shi ba ɗan ƙasa ba ne shi? Dole shi ma dokar ta ɓacin nan ta shafe shi. Idan aka ce kar a fito daga 6 na safe a 6 na yamma zuwa 6 na safe, shi ma ba zai fito ba. Ba zai fito ba, kawai yana yawo a tambaye shi a ce daga ina, ya ce ai ni mutumin Nijar ne, da haka dokar ba ta shafe ni ba dan ni ba dan Najeriya ba ne, ko ni dan Kamar ne, ko dan Chad ne. Ina jin wannan sai ya sa ma hukumar da za a yi masa tafi yawa. To kaga Iblis tunda yana cikin mala'iku lokacin da aka yi musu umarnin yin sujada, kaga shi ma umarnin ya shafe shi. Da haka sai ya zama abin zargi yayin da bai yi ba. Ina jin wannan magana ta fito fili. Da haka dai magana cewa baya cikin mala'iku ita ce magana da tafi ƙarfi. Magana cewa shi jinsin halitta ne na mala'iku magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Qala ma mana.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Lokacin da yake yin sujada, kala sai Ubangiji ya ce da shi ma mana aka Allah tasjuda, me ya hana ka ƙi yin sujada? Waɗansu malamai suka ce la ɗin da ke cikin nan za'ida ce. Hujjar su ta cewa la za'ida ce a nan gurin, suka ce in mun ɗauke ta akan haka sai zancen ya zanto baya da ma'ana, ko ma'anar da ba ita ake so a isarwa mai saurare ba. Ma mana aka, me ya hana ka Allah ta sujuda, kada ka yi sujada, me ya hana ka kada ka yi sujada? Wato sai zanto kenan abin da ake so ka ƙi yin sujada. To me ya hana ka yi sujada? Ma'ana kaga ma'ana ba ita ake nufi ba. Da haka kenan ma mana aka an tasjuda, me ya hana yin sujada, me ya hana ka sujada, me ya hana ka kar ka yi sujada, me ya hana ka ka ƙi sujada? Wai so nake in fito da abin da Hausa, ka san Larabci yana da wahalar fitowa cikin Hausa, ina fatan kun fahimta. In dai kusanto da ma'anar Larabci yana da mu'jiza matuƙa ƙwarai da gaske. A taƙaice dai a nan gurin in an ɗauki la da ma'anar ta hakika, to zai iya yiwuwa ya zanto cewa ba haka ake nufi ba. Don haka idan kun ɗauki cikin suratu Sad ko cikin suratu Dawud, Ubangiji ta ala ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, kaga la din ba sa ta ba. Ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ma'ana kaga a can an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, a can gurin ba a sa la din ba. Da haka suka ce a nan gurin wato la ɗin nan za'ida ce, dan akan kawo la a cikin harshen Larabci ba dan ta nuna korewa ba, a'a li tawkid al ma'ana, dan ta karfafi ma'ana. Kamar yadda wani ke cewa ma kana yarda rasulullahi fi ilahum, ko ma kana yarda rasulullahi fi iluhum wal atyabani Abubakar wala Umaru. Kaga Abubakar wa Umaru ne, kaga la ɗin nan ai za'ida ce. Tazakkartu Layla fa ataratni sababatun wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Kaga kada samimul qalbi yataqatta'u ne, amma sai ce kada samimul qalbi la yataqatta'u. La ɗin nan za'ida ce. Kamar kuma yadda muka karanta lokacin da muka karanta cikin suratul an'am, wato ainihin wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun, ma'ana annaha idza ja'at yu'minuna kenan. Qala ma manaka alla tasjuda idza amartu, me ya hana ka yi sujada lokacin da na umarce ka? Qala sai Iblis ya ce ana khairun minhu, aini na fi shi falala. Khalaqatani min nar, Ka halicce ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi ko ka halicce shi daga yumbu ko turbaya. Qala, sai Ubangiji ya ce da shi, fahabit minha, sauka daga cikin aljanna, fita daga cikin aljanna, saboda wannan kalma taka ta kazanta ta girman kai, da'awar fifiko akan annabi Adam bayan ko baka da fifiko. Kallon sinadarin halittarka shine wuta, ka fifita kanka da shi akan sinadarin halittar annabi Adam shine kasa. Waye nuna maka cewa wannan sinadarin halittar ya fi wancan? Yanzu dan Allah, da kasa da wuta wanne ne ya fi fifiko a hankalce ma idan mutum ya ɗauka? Ita fa wuta aikinta ta ƙona ko ta hallaka, ƙasa aikinta ta samar. Ina fata an fahimta. Wato ita wuta cinyewa take yi, ƙonewa take yi, amma ita ƙasa ko me take yi? Rayarwa take yi. A kanta ake kafa masana'antu, ita take fitar da tsirrai, a kanta ake yin shuka, a kanta ake yin dashi, ita take riƙe da ruwa idan ya sauka daga sama. Kaga kenan ta wannan fuskar ma idan mun kalla, fifikon ƙasa ya fi fifikon mai wuta. Sannan kuma kaddara ma a je din haka ne, wuta ce take da fifiko a kan ƙasa. Kawai dan abu asalinsa yana da kyau sai ya zanto ƙarshensa ma kuma ya yi kyau. Asalinsa ya iya yin kyau, ƙarshe kuma ya bai ya kasance bai kyau ba. Ya iya yiwa ga wani mutum asalinsa in ka bi diddiginsa gidansu ba su da asali, amma kuma shi yana da falala, yana da daraja. Ga wani mutum asalinsa in ka bi asalinsa gidansu suna da kima, suna da daraja, amma kuma shi ya zanto wulakantacce, baya da kima, baya da daraja. Ba haka ba ne ba? Yanzu idan ka ɗauki Khalid ibn al-Walid, wani ne cikin tarihin musulunci bai san Khalid ibn al-Walid ba? Amma idan ka bi tarihinsa, mahaifinsa al-Walid ibn al-Mughira ɗaya daga cikin sanadin Quraysh ne, manyan tawagi, manyan tagutai a Makka. Amma kuma gashi ɗansa Khalid ibn al-Walid ɗaya daga cikin manyan barade na musulunci wanda suka zana tarihin musulunci da jinin jikinsu. Kaga ya samu falala, kasancewar mahaifinsa ba musulmi ba bai rage masa daraja a wajen Allah subhanahu wataala ba. Ashe asali na cewa ka fito daga waje kaza ba ya da tasiri wajen makomarka, sai kai a karan kanka yaya ka zama. Da haka kai Iblis a karan kanka yaya kake? Kaddara asalin sinadarin halittarka mai kyau ne, to kai din yaya kake? Kaga wannan wani abu ne ko daban. Shine abin da malamai suka ce da wannan ma kawai a iya wa Iblis raddi in yana ji ya ji. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال Ubangiji ya ce fahabit minha, sauka daga cikin aljanna. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai dace ba gare ka kace zaka yi girman kai a cikin ta. Fakhruj, fita, innaka min as-sagirin, lalle kai kana cikin kaskanta. Wato kenan abin da ya haifar masa da a kore shi daga cikin aljanna girman kai. Ma yakunu laka an tatakabbar fiha, bai dace ba ka yi girman kai a cikin ta. Wato sai zanto wannan izina ce ake bayarwa, duk mai girman kai to fa aljanna ba gidansu ba ne ba. In har mutum yana so ya shiga aljanna to sai ya cire girman kai ya ajiye gefe guda, dan aljanna ba gida ne na masu girman kai ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ba yanda za a yi shiga aljanna matuƙar a cikin zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce, shi mun shiga uku ya Rasulullah, domin kowane ɗaya daga cikin mu yana son ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, tufafi masu kyau. Sai manzo Allah ce wannan ba shine girman kai ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ubangiji ta'ala mai tsafta ne yana son tsafta, Ubangiji mai kwalliya ne yana son kwalliya, subhanahu wa ta'ala. Dan bawa yayi kwalliya wannan ba shine girman kai ba. Abinda ake kira da girman kai, al-kibru shine batrul haqqi wa ghamtun nas. Gaskiya ta zo gashi ta bayyana a fili amma mutum ya kita, sannan kuma raina mutane. Ashe girman kai iri biyu ne, akwai babban girman kai da zai iya fitar da mutum daga cikin musulunci, akwai ƙaramin girman kai wanda babban sabo ne, mutum ba kafirta yi ba amma yayi sabo. Duk wanda yake girman kai tsakanin shi da Allah, a ce Allah ya ce kaza, to shi ni na fi ƙarfin wannan ayar. Manzo Allah ya ce kaza, a'a wannan dai ta shafi wadansu amma ban da mu, wannan kafirci kenan. Don girman kai ne tsakanin shi da Allah mahaliccinsa, girman kai ne tsakanin shi da manzon Allah, wannan fita daga musulunci kenan. Amma wanda yake wa mutane kallon raini, wanda yake wa mutane kallon hadarin kaji, wanda yake wa mutane kallon bi'ahu, to wannan abin da yake kabira ce min al-kaba'ir, laifi ne cikin manyan laifuka, amma baka cewa ya fita daga cikin addinin musulunci. Ashe akwai girman kai tsakanin bawa da mahaliccinsa, akwai girman kai tsakanin mutum da sauran mutane yan uwansa. Na farko abu ne da yake da hatsari dan yana koran mutum daga cikin musulunci, amma na biyu baya fitar da mutum daga cikin musulunci. Shi yasa aka ce batarul haqi na farkon kenan, na biyun kuma shine me? Ghamtun nas, raina mutane. Amma dai laifi ne kuma zunubi ne ko shakka babu. Ma yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka min as-sagirin. Qala sai Iblis ce anzirni ila yawmi ba'th, kai mun jinkiri ya zuwa ga ranar da za a tayar da mutane. Qala sai Allah ya ce da shi innaka minal munzirin, lalle kai kana cikin waɗanda za a yi wa jinkiri, ma'ana za a baka tsawon rai ba za a karɓi ranka ba. A nan gurin haka Allah ce za a yi maka jinkiri, za a jinkirta maka, ba za a karɓi ranka ba, amma bai faɗi ba zuwa yaushe. A wani wurin ya faɗa ila yawmil waqtil ma'lum, ya zuwa wani lokaci sananne, ya zuwa ga wani yini na lokaci sananne. Shine sai malamai suka yi saɓani akan wannan lokaci sananne. Waɗansu malamai suka ce shine ya zuwa lokacin da za a yi busar farko, busar da kowa zai mutu. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Ranar da za a yi busa ta farko wadda dukkan wanda ke kasa da wanda ke sama za su mutu sai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Sannan ai busa ta biyu wadda kuma kowa zai tashi. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. To wannan busa da za a yi ta farko shine ila yawmil waqtil ma'lum. Da an yi wannan busar shi ma a wannan lokacin zai mutu. Haka waɗansu malamai suka ce, dan ya ce ai masa jinkiri ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga wani lokaci sananne. To shine lokacin da za a yi busar da kowa zai mutu, sai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara ba za su mutu ba su ne kawai ba za su mutu. Sai Allah ce
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Qala ya ce fa bima aghwaytani, ya Ubangiji saboda yadda ka rubuta hallaka a kaina, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, lalle sai na zaune musu akan tafarkin ka madaidaici, in zaune hanyar in hana kowa bi, duk wanda ya zo in tankaɗa shi ya bi nan ko in tankaɗa shi ya bi can, in hana shi bin miƙaƙƙiyar hanyar, tsakiyar hanyar dai zan hana mutane bi. Shine ma'anar la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, lalle zan zo musu ta gaba gare su, wa min khalfihim zan zo musu ta baya da su, wa an aymanihim zan zo musu ta daman su, wa an shama'ilihim zan zo musu ta hagun su. Wala tajidu aktharahum shakirin, zaka samu da yawan su ba za su zanto masu godiya a gare ka ba. Daga cikin malaman tafsiri da dama suka ce la tajidu aktharahum shakirin, ma'ana la tajidu aktharahum muwahhidin, da yawan su ba za ka samu suna da tauhidi ba, sai ka samu suna shirka, sai ka samu suna tsubbu, sai ka samu suna duba ko sun yadda da masu duba, ko suna tsubbu ko sun yadda da masu tsubbu. La tajidu aktharahum shakirin shine wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Da yawa daga cikin mutane ba za su yi imani ba ko ka kwaɗaito akan sai sun yi imani din, saboda Iblis zai baza tarkonsa, zai tsana tarko, sai ya ja mutane zuwa ga shirka babba ko ta tsakiya ko kuma karama. Shine wala tajidu aksarahum shakirin. Hadisi ya tabbata cikin Sunanun Nasa'i daga Sabra ibn Abi Fakih ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna shaytana qa'ada li ibni adama bi atrukihi, shaytan ya zaune wa dan adam kan dukkan wata hanyar dan adam zai bi. Atruk jam'i na tariq, kowace hanyar da dan adam zai bi to shaytan ya zauna a kanta yana neman hana shi bi in dai hanyar alkhairi ce. Za ka yi zakka to zai tsoratar da kai talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra Wa ya'murukum bil fahsha. Za ka yi sallah ya kasalantar da kai. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Za ka jihadi ya firgitar da kai, ya razanar da kai, ya nuna ma za ka mutu, ya nuna ma za ka yi hasarar ƴaƴanka, za ka yi hasarar matarka, wani zai aure ta bayan ka mutu. Duk abin da za ka yi, shaidan da yana nan, duk wata hanya ta alkhairi sai ya zauna ya hana ka bi. Fa qa'ada lahu bi tariq al-islam, zai zaune wa dan adam akan hanyar musulunci. Fa qala, sai ka ji ya ce da dan adam: tuslim wa tad'u wa tadharu wa tadharu dinaka wa dina abaika wa aba'a abika. Yanzu zaka musulunta ka bar addinin iyayenka, ka bar addinin iyayen iyayenka. Haka kawai ka saba mutanen gidanku, ka bi wani sabon addini da ba shi aka saba bi ba a garinku, a gidanku. Fa asahu, sai dan adam yayi ƙarfin hali ya saba mu shaytan. Fa aslama, ya shiga musulunci. Thumma qa'ada lahu bi tariqil hijra, sai shaytan ya zo ya tsarewa mutum hanyar hijira. Kana son kai hijira ka tafi Madina garin manzon Allah, shaytan kuma sai ya tsare hanyar. Fa qala, ya ce tuhajiru wa tad'u ardaka wa sama'ak. Yanzu kawai zaka yi hijira ka bar kasarka, ka bar sararin samaniyar garinku inda kake da ƙayataccen iska, abin shaƙa mai daɗi, yanayi da daɗa. Wa innama mathalul muhajar ka mathalil furs fi tul. Ai wurin da zaka je hijira ɗin nan nisan sa ya kai nisan daga nan zuwa kasan Farisa. Haka zai rinka surantawa mutum a zuciyarsa tsakanin Makka da Madina, ya rinka ganin kamar tsakanin Makka ne zuwa ƙasar Farisa, nisa mai tsawo. Fa asahu, idan dan adam yayi ƙarfin hali ya saba mu shaytan kuma, fa hajara, yayi hijira, thumma qa'ada lahu bi tariqil jihad, sai kuma ya zo ya zaunewa dan adam tafarki na jihadi, tafarki na gwagwarmaya dan yada addinin musulunci. Fa qala, ya ce da shi: tujahid, yanzu kai zaka je ka fita jihadi kai gwagwarmaya dan yada musulunci. Wa huwa juhudun nafsi wal mal, zaka yi amfani da dukiyarka da jikinka, fatuqatilu, kayyaki, fatuqtal, a iya kashe ka, fatunkahul mar'a, ƙarshe a aure matarka, wa yuqsamul mal, a rabe dukiyarka a matsayin gado. Fa asahu, dan adam da sai ƙarfin hali dai ya saba ma shaytan ya tafi jihadi. Fa jahada, ya je jihadi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai ya ce: fa man fa'ala zalika, dukkan wanda ya ƙarfin hali ya saba ma shaytan a wannan tafarki guda uku, kana haqqan ala Allah azza wa jalla an yudkhilahu aljanna. Haƙƙi ne ga Allah, ya ji yayi alƙawari tsakanin shi da bawa zai shigar da shi aljanna. Wa man qutila, wanda ko aka kashe shi a hanya, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna, shi ma haƙƙi ne ga Allah ya shigar da shi aljanna. Wa in ghariqa, in ko mutum ya dulmiye cikin ruwa, ambaliyar ruwa ta tafi da shi akan hanya, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna, haƙƙi ne ga Allah ya shigar da shi aljanna. Aw waqasathu dabbatuhu, ko dabbarsa ta yi tutsu da shi ya faɗo ya mutu, kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna, shi ma haƙƙi ne ga Allah madaukakin sarki da ya ɗaukan wa kansa zai shigar da shi aljanna. Ashe kenan wannan misali ne manzon Allah ya kawo na manyan tituna da Iblis ke tsaya wa ɗan adam dan ya hana kabin Allah. Babban titi na farko titin musulunci, ya zaka ka shiga musulunci zai hana mutum bi. Titi na biyu bayan ka shiga musulunci hijira, yayi ƙoƙarin hana mutum. Titi na uku jihadi, daga nan sai dukkan wani titi na alkhairi. Dukkan wani titi da zai kusanta ka zuwa ga Allah, Iblis ya riga ya sha alwashi. La qawdanna lahum siratal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ya faɗi gaba, ya faɗi baya, ya faɗi dama, ya faɗi hagu, amma bai faɗi sama ba, saboda bai isa ba ya zama shamaki tsakanin shi da rahamar Ubangiji. Rahama ta Ubangiji tana sauka daga sama zuwa ga bayi. Iblis bai isa ya zama shamaki ya kare wannan rahama ya hana ta sauka wajen bayi. To kaga daga nan gurin kenan ashe ya bar wata ƙofar da bayi sa iya samun mafita. Ya iya bi ta can ya barna, amma kuma ya bar wata ƙofar da bayi za su iya samun mafita. In ya bi ta can, ya bi ta can, ya bi ta can, ya toshe, sai bayi su fita nan sama su fice. Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Idan mutum ya fake zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ya taimake shi, sai ya kare shi daga shaytan. To wannan shine alwashin da shaytan ya ɗauka a nan gurin. A wani wurin ya ce la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Lalle Sai na tuge bayansu daga kan shiriya gaba ɗayansu, illa qalilan, sai ƴan kaɗan za su yi ragowa. Allah ce izhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'uhum jazaa'an mawfura. Je ka kai tai dukkan wanda ya biye maka cikin su, to jahannama ita ce sakamakon ku, cikakken sakamako kai da su. To Allah ya tsare mu. Ubangiji ta'ala ya ce a nan gurin, qala ya ce ukhruj minha mazmuman madhura. Fita daga cikin aljanna mazmuman, kana abun aibatawa. Mazmum shine ma'ib, abun aibatawa. Mamqut, abun tsana wanda an tsane shi baya da matsayi. Sannan kuma madhura, madhur shine matrudun min rahmatillahi ta'ala, abun kora daga rahmar Ubangiji. Mubadun min rahmatillahi ta'ala wa min dari karamatihi, wanda za a kore shi a nesanta shi daga gidan karamci, daga gidan daraja, shi da gidan aljanna. Ukhruj minha mazmuman madhura laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su, la amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika wutar jahannama da ku gaba ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda ya bi Iblis cikin abin da ya ƙawata masa, mummunar magana, mummunan aiki, mummunar akida. Ai shine abin da Iblis ke yi, ya ƙawata maka mummunar akida, dan ita tafi komai hadari. Yayin da ka kudurce mummunar akida, sanya ma Allah kishiya, in ya kasa cin nasara akan wannan, ya ƙawata maka mummunan aiki. In ya kasa cin nasara, mummunan magana. In ya kasa cin nasara, sai wasuwasi. Ya jefa wasuwasi, kai isti'aza ya kau, ya sake jefa wasuwasi, kai isti'aza ya kau. Haka kullun za ku yi kai da shi. Duk imanin ka baka hana shaitan ya jefa maka wasuwasi. To wannan haka take, kullum fi sijalin anta ma shaytan, yawmun laka wa yawmun alayka. Wata rana ka ci nasara, wata rana ya ci nasara akan ka, gwargwadon yadda kake da tahsinat, wato yadda kake ɗaukan yadda kake shiga cikin ganuwa mai ƙarfi. Ganuwarka mai ƙarfi ayoyin Alqur'ani, ganuwarka mai ƙarfi al-azkar wal adiyya annabawiyya, zikirai da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ganuwarka mai ƙarfi aljalis salih, abokanai na gari. In ke mace ce, kawaye na gari wanda za su kara miki san Allah, bin tafarkin gaskiya, ba wanda za su ruɗe ki akan lamuran duniya ba, ba wanda za su riƙa ziga ki ba sai ke kaɗai ce kin zama one in town, wannan shirme ne. Ba wanda za su riƙa ziga ka ɓoye sai kai ka zama one in town. Ka zama one in the world ma ka duk shirme ne ayi. One in the world gaba ɗaya ma shirme ne, balantana one in town. Za ka zo dai ka mutu, ƙarshen tika-tika shine mai duk wata rana sai zanto babu kai, a waye gari babu kai, ko a yi lisha babu kai, ko an yi la'asar kafin almuru ka mutu ko kin mutu. Shikenan magana ta riga ta kare. Kullu bani unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmudu. Dukkan ɗan da mace ta tsaya ta haife shi, ko da kwanukansa sun yi tsawo, watan wata rana dai akan makara za a ɗauke shi. Ya shirya bai shirya ba, ya san ranar bai san ranar ba, haka dai za ta faru. To da haka kar mutum ya tsaya sai dan ya ruɗe shi, ya ce da shi kaza, ya sa da shi kaza. Mutum in dai ya samu ganuwa, shine ayoyi na Alqur'ani, hadisai na manzon Allah, abokanai na gari, halarta wuraren karatu, sauraren karatu, al'amru bil ma'ruf, annahi anil munkar, to wannan ya samu ganuwa tsakaninsa da shaitan kenan. Ubangiji ce ukhruj minha maz'uman madhura laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama minkum ajma'ina. Dukkan wanda ya bi ka zan cika wutar jahannama da ku gaba ɗaya. Irin yadda a can ya ce fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawqura, wutar jahannama ita ce sakamakon ku kai da su, sakamako cikakke, sakamako cikakke wanda ba za a kankare wani abu ba. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Kaja duk wanda ka samu ikon ja cikin su bi sautika da muryarka. Malamai suka ce shine kaɗe kaɗe da wake wake, muryar shaytan kenan. Dukkan wani kiɗa muryar shaytan kenan, jakadan shaytan zuwa ga dan adam. Tarko da dan adam da shaytan ya kafa dan adam dan ya ja shi shine wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. A fasaran Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud da Imam Qatada cikin tabi'ai. Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas wannan kuma cikin sahabbai kenan. Wa ajlib alaihim bi khaylika, kai musu hari da dawakanka, wa rajlika da sojojinka na ƙasa.
Kaga shaytan yana da sojoji ta sama ta ƙasa. Wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum, yi tarayya da su cikin dukiyarsu, cikin ƴaƴansu. Shaytan yi tarayya da kai cikin dukiya, ya ƙawata maka neman haram ka rinka neman ta, ko in halal ɗin ka samu ya ƙawata maka kashewa ta hanyar haram. Kaga yayi tarayya da kai kenan, shaytan ya haɗa kamfani da kai, ko wajen samu ko wajen kashewa. Shine musharaka fil amwali wal aulad, yi tarayya da su cikin ƴaƴansu, ka sa su sangarce su kasa tarbiyyar su tarbiyya ta gari, su ɗora su akan tarbiyya ta Turai, su ƙyale ƴaƴansu a hannun nani, nani za ta kula da su. Ba ya da lokacin ƴaƴansa awa ɗaya ko awa biyu da zai tsaya ya ga sun yi azkar na safe da yaran, azkar na yamma tare da yaran, azkar na kwanciyar barci ko tashi daga barci da yaran. Ba ya da lokacin da zai kama hannunsa su je jam'i masallaci tare. Ya kele su a hannun nani, yaro zai sa riga nani, zai ci abinci nani, zai sha Pepsi nani, komai nani nani. Dan Allah ba dole ta kwakwalwarsa ta nane ba, saboda kullum nani tana tare da shi. Wai kawai dan mutum yayi wadata shikenan sai ya ture yaran su gefe guda, ba ruwan shi da su. To shedan yayi musharaka da kai, ya haɗa kamfani cikin yayanka kenan, zai fuski rabi ka ɗauki rabi, ko ya ƙwace duka. Kawai ana dangana su ne zuwa gare ka, ƴaƴanka ne, amma shedan ke sarrafa su, shi ke gudanar da akalarsu, ƴan matan da ƴan mazan gaba ɗaya wahayin shedan suke yi. Shine sharikin fil amwali wal auladi wa iduhum, yi ta musu alkawali na bogi. Shedan ya tawa mutane alkawalin bogi, 2007, 2010, 2011, 2020. Wannan alkawalin bogi ne. Mutane su ta gaba akan 2007 ko bata zo ba. Ba wanda yake da tabbas din zai kai karamar sallah cikin mu, ba wanda yake da tabbas din zai kai 2005, amma mutane na kashe juna akan 2007. Suna sarar juna, su kashe juna, su yi gaba da juna, su ki magana da juna. Wancan yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan ma na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma sun zama kamar Annabi Musa da Fir'auna. Wa iduhum, aikin shaitan kenan. Wa ma ya'iduhum shaytanu, babu abin da shaitan ke musu alƙawari sai rudi. Haka shaitan ya ruɗu waɗansu kafin ku, kuma zai zo ya ruɗe ku, kuna ji kuna gani. Kowa ya san me ya riga faru a rikicin da aka yi ta June 12, June 12, June 12, aka yi ta masifa akan June 12. Lokaci guda kowa hankalinsa ya tashi a Najeriya. Ubangiji ta'ala cikin hikimarsa da shi kaɗai ya baiwa kansa sani, ya karɓi rayuwar General Abacha, ya karɓi rayuwar Abiola a lokaci guda. A wannan lokacin kafin a karɓi rayuwar kowane ɗaya daga ciki da awa biyu, kowa a Najeriya a firgice ki. Kasar ta iya rabewa gida biyu, a iya rabuwa kudu da arewa, a iya yin yaƙin basasa, a yi hijira, a yi wane ne, komai na iya canjawa. A Abacha zai cire hular kwano ya karya zanna bukar, ya yi menene, za a yi tazarce, za a yi wacece. Ubangiji ta ala ya kaddara abin da ya kaddara. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane irin abu ya riga ya masa iyaka. To wannan abu ya zo ya faru ya wuce. Masu hankali suna kallo, amma yanzu kamar an zare an kulla a jikin mutane, suna gaba da juna, suna kashe juna, ba sa magana da juna. Idan an tashe ku a kiyama sai ku ba da hujja da me? Idan mala'iku sun tambaye ka ko sun tambaye ki ko sun tambaye ku ko sun tambaye mu a cikin kabari, sai mu ce me? Idan an tambaye mu dalilin gabar mu, dan Allah wace an samu ka tare da za mu faɗa wa mala'iku? To Allah ya tsare mu. Aya ta gaba Allah ce:
يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa ya Adam, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna cikin aljanna kai da matarka, fakula min haythu shi'tum, ku ci duk irin abin da kuka so a cikin aljanna. Wala taqrabu hadhihi shajara, amma kada ku kusanci wannan bishiyar. Aka nuna wata itaciya guda ɗaya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna ƙoƙarin bayyana itaciyar, waɗansu su ce inabi, waɗansu su ce kaza, waɗansu su ce kaza. Babu wani nassi daga Allah ko manzansa wanda ya bayyana sunan wannan itaciya. Dukkan su akhbar ne wa qisas isra'iliya, kissoshi ne isra'iliya, ma anzalallahu biha min sultan. Inda Allah ya so ya bayyana mana sunan itaciyar da ya kawo nassi karara, ko ta hanya ta alqur'ani ko kuma daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ne abin da za mu fahimta shine cikin dukkan dangin itacen aljanna an halatta wa annabi Adam da matarsa ya ci kowace ce guda ɗaya. Shine ce wala taqrabu hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan itaciya, fa takuna min adh-dhalimin, wato kada ku kusance ta kai da matarka sai ku kasance cikin azzalumai in kun yi haka. Fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya jefa musu waswasi. Asalin alwaswasatu shine hadisin nafs. Wa qala, ya ce ma nahakuma rabbukuma, ba abin da yasa Ubangiji ya hane ku an hadhihi shajara daga cin wannan itaciya illa an takuna malakaini, sai kawai in kun ci din za ku zama sarakuna, aw takuna min al-khalidin, ko kuma za ku zanto dawwamammu a cikin aljanna, babu tsufa babu mutuwa. Wannan shi ya hana ku ci. Wa qasamahuma, yayi musu rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin, lalle ne nasiha nake muku, abin nufi ina faɗa muku gaskiya. Kaji Iblis ne wai ke faɗin gaskiya kuma wai nasiha yake. Haka waɗannan ayoyi suka zo a nan gurin, makamantansu sun zo a cikin suratul baqara tare da ɗan bambance-bambance. Domin a cikin suratul baqara Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa qulna ya adam, a madadin wa ya adam sai ce wa qulna ya adam uskun anta wa zawjukal janna. Kaga dai duk maganar ɗaya ce. Wa qulna ya adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tum. Kaga a can gurin akwai ƙarin kalmar ragadan. Idan an ce ragad, abin da yake yalwatacce wanda zaka same shi a yalwace, bai yi kaɗan ba, sannan ba wahalar samu. A nan wurin ba kawo kalmar ragadan ba. Idan kana son tafsiri sai ka nemo ta a can wurin, wato dan ka nemi ƙarin bayani kenan. Wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Anan an ce fa waswasa lahum ash-shaytan, amma a can sai aka ce fa azallahum ash-shaytan fa akhrajahuma mimma kana fi. Sai shaytan ya zamar da su daga kan tafarkin gaskiya, ya zamar da su daga kan koyarwa da Allah ya dora su. Allah ce kada ku ci wannan itaciya, sai shaytan ya kautar da su daga wannan taujihi rabbani, taujihi ilahi, ya kautar da su daga kai. Shine azallahum ash-shaytanu fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga ni'imar da suke ciki, daga lagwadar da suke ciki. Nan gurin fa waswasa lahum ash-shaytanu li yubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihim. To wannan hadisun nafs ko waswasi da Iblis ya sanya wa Annabi Adam alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya kaddara haka dan wata hikima. Na farko dan a nuna tasirin Iblis akan ƴaƴan Annabi Adam, tasirin da zai faru a nan baya, dan ya zama karantarwa a gare mu cewa in har waswasin shaitan yayi tasiri akan babanmu Annabi Adam alaihi salam, yaya gare mu mu na yanzu? Ashe kenan ba mu da wata garkuwa tsakaninmu da shaitan illa mu fake ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ne kaɗai zai iya tsare mu da shi, shi yasa ake yawaita isti'aza, mutum ya tsare kansa daga shaitan. Annabawa suke isti'aza, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Wato annabawa suna isti'aza, neman tsari, neman kariya, ko dai su sarraha sunan shaitan ko kuma su ce muna neman tsari, ko da ba su ce daga shaitan ba. Kaga ya zama am kenan, ya kare su daga sharrin abin da suka sani da wanda ba su sani ba. To wannan shine kawai zai tsare mutum daga wato ainihin Sharrin shaytan. Ma'ana wannan shine abin da ya kamata kowane ɗan adam ya fahimta, in har yayi tasiri ga annabi Adam to kenan yayi tasiri akan ƴaƴansa min babi aula. Fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Aw wata qira'a an takuna malikaini. Wana ba abin da yasa aka hana ku cin wannan bishiya sai dai idan kun ci za ku zama sarakuna. To nan gurin ma aka ce wani ɓangare Iblis ya kwankwasa a jikin annabi Adam, wanda ɗabi'a ce tashi ta bil Adama, amma ba ta yi saitara a kansa ba shi irin yadda za ta yi saitara a kan ‘ya'yansa. Wato wannan ɗabi'ar ta san mulki, ta san sarauta, wani abu ne sifa daga cikin siffofi na ɗan Adam. Iblis ya kwankwasa wannan ƙofa a tattare da annabi Adam, duk da abin baya da rinjaye akan annabi Adam irin yadda zai rinjaye akan wa ‘ya'yan annabi Adam da jikokinsa. Domin tunatar da shi mulki cewa ai idan ka ci wannan itaciya kai da matarka za ku zama sarakuna, idan kun ci za ku dawwama. To kaga kana son sarauta, shi ma yana son sarauta. Kana son ka dawwama, shi ma yana son ya dawwama. Kana son ka yi tsawon rai, shi ma yana son ya yi tsawon rai, ni ma yana son ya tsawon rai, kuma kuna son ku yi tsawon rai. Da haka a wani ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin kana son in nuna maka wata bishiya ta dawwama idan an ci an dawwama dindindin, wa mulkin la yabla, da wani mulki da baya gushewa, babu juyin mulki, babu ranar da za a tashi a ji an busa begila, an zauna kenan an dawwama. To kaga inda ya kwankwasa kenan, wato wannan ɗabi'a ce da za ta yi rinjaye a cikin ƴaƴan annabi Adam. Ina fatan kun fahimta. Wa qasamahuma, yi musu rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin. Sai Allah ce mai fadallahuma.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ubangiji ce fadallahuma, sai yayi musu nuni bi gururin da rudi irin nashi. Lafazin dallahuma asalinsa kamar mutum na jin kishirwa, sai ka so ka yaudare shi kawai don kai masa dariya, sai ka ɗauki igiya ka nuna kamar ga guga za ka sa a cikin rijiya ka jawo ruwa don ka bashe shi, amma kuma igiyar ba ta da tsawon da za ta kai cikin rijiyar. Sai ka ce kana buƙatar ruwa, ya ce eh, sai ka zura ta ciki. Kaga igiyar ba za ta kai can ƙasa ba. Kaga lokacin da kake jawowa haka me zai yi tsammani? Ruwa. Sai ya kawo bakin rijiya ya tsaya, da ka jawo sai ya ga babu mai. To wannan shine at-tadliya, wato alamar zira rijiya, zira igiya a cikin rijiya, nuna wa mutum kamar ruwa zaka jawo, alhalin kuma baka kai ka jawo masa ruwan ba. To kaga a nan gurin kenan ya yaudare su, dallahu ma bi gurur, wato sai ya yaudare su da rudi irin nashi. Kawai abin da zaka fassara shi da shi yaudara, sai dai kawai fassara kalmar da asalin ma'anarta ta larabci, wato yana taimakawa wajen mutum ya san sirrin larabci din. Dan wai Hausa suka ce sanin asali ke sa kare ya ci alli, dan ya san daga kashi aka yi shi, ko ba haka ba? Fadallahu ma bi gurur, wato sai ya ruɗe su ko ya yaudare su da ruɗin sa. Falamma zaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗani ita wannan itaciya, wato wannan ya nuna su biyun duk sun ci itaciyar kenan. Badat lahuma sau'atuhuma, sai tufafin su, wato sai al'aurar su gaba ɗaya ta bayyana, ma'ana tufafin da ke jikin su gaba ɗaya ya kwance, ya warware, ya faɗi.
Wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna, sai suka yi hanzari, yakhsifani alaihima min warqil janna, suna ɗaukan ganyen itacen cikin aljanna suna makalkalawa a jikinsu don su suturce al'aurarsu da shi. Su kari ganye ya sa a jikinsa, ita ma ta kariya ta sa a jikinta, don kowanne yana ƙoƙarin suturce al'aurarsa. Malamai suka ce sai wannan ya nuna muhimmancin dan adam ya suturce al'aurarsa. Kaga ai su biyu ne a lokacin, ba kowa tare da su, amma kuma ga su ma'aurata ne su biyun, amma tare da haka kowa na ƙoƙarin suturce kansa, baya son ya bar kansa cikin tsiraici. Wa nadahuma rabbuhum, sai ubangijin su ya kira su, alam an hakuma an tilkuma shajara, ya ce ban hana ku ba cin wannan itaciyar, wa kullu kuma ban ce da ku ba inna shaytana lakuma aduwwun mubin, lalle shaytan makiyi ne mabayyani a gare ku, ban faɗa muku wannan ba. Qala, sai suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji lalle kam mun zalunci kawunan mu, wa in lam taghfir lana, in har baka yi mana gafara ba, wa tarhamna, in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, to fa za mu kasance cikin wanda suka yi hasara. A nan gurin malamai suka ce bambanci tsakanin annabi Adam kenan da Iblis. Annabi Adam na farko yayi al-i'tiraf bil dhanb, ya yadda yayi laifi. Sannan abu na biyu, lama nafsa, ya zargi kansa a matsayin shi mai laifi ne. Sannan abu na uku, nadima ala fi'lihi, yayi nadama akan aikin da yi. Sannan abu na uku, taba ila rabbihi, ya tuba yayi istighfari. Sannan abu na huɗu, abu na biyar kenan, asra fi tauba, yayi gaggawar tuba bai yi jinkiri ba. Waɗannan ababe guda biyar su aka rasa daga wajen Iblis. Idan annabi Adam ya yi shi yayi laifi yayi itirafi, Iblis bai da yayi laifi ba. Kokari yake ya kare kansa cewa shi ba mai laifi ba ne ba. Ana khairun minhu khalaqatani min narin, da ana cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, ana khairun minhu khalaqatani, kaga shi ba laifi yayi ba. Kokari yake kare laifinsa, so yake ya ba da uzuri. Shi yasa suka ce lokacin da kake girmama mutum sai kai laifi, to kar ka ba da uzuri. Don ba da uzuri ƙoƙarin ka ce ban yi laifi ba ne ba. A'a, kamata yi ka yadda kai mai laifi ne, to wannan shine haƙiƙanin girmama wanda kake girmamawa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Shine aka ce wani hakimi mai hikima daga cikin sarakunan da suka wuce cikin sarakunan musulunci ya yi laifi, sai khalifa ya rubuta masa takarda yana zargin sa akan laifin da ya rubuta takarda, kayi kaza kayi kaza, irin kafin ya ba da ansa din ana son ya rubuto ansa ko ya kare kansa, kare kanka kan kaza. Sai ya rubuto waɗansu baitocin waƙa guda biyu ya aiko masa, yana shirin kuma ya taso ya zo wajensa, yana cewa wa ma qabaltu atbaka bi itizari walakinni aqulu kama taqulu wa atarqu babu afwika bin kisari wa yahkumu bainana al-khuluq al-jamil. Yace ko kaɗan zargin da kai mun ban karɓe shi ba ta hanyar ba da uzuri. Abin da kake faɗa ne ma shi nake faɗa. Nayi ka ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza, eh na yi kaza na yi kaza na yi kaza, sai dai kawai ina kwankwasa ƙofar afuwarka cikin kaskantar da kai da tawazu. Abin da zai hukunci tsakanina da kai shine kyakkyawar ɗabi'arka da kyakkyawan halinka, shine alƙali tsakanina da kai. Kaga ya gama da shi. Sarkin sai kawai ya aiko masa cewa yayi masa afuwa. Ma'ana dai a nan gurin annabi Adam bai nemi ya ba da uzuri ba cewa ban yi kaza ba, ai kaza ne ta sa ne kaza, ai kaza ne ta sa ne kaza. Duk wanda ka gana wannan kwane-kwanen ma'ana so yake ce shi ba ya da laifi. Kawai ka ce gaskiya ni ban kyauta ba, gaskiya ban kyauta ba. In laifi kika yi ki ce gaskiya ban kyauta ba, gaskiya ka yafe mun ban kyauta ba. In laifi kai mata kai ma ka ce gaskiya masoyata ban kyauta ba, na yi miki laifi, ko ba haka ba? A zauna lafiya, me ya tashi hankali a ciki? Gaskiya ban kyauta ba, amma dai ki afuwa, wannan ai ba komai ba ne ba, ai soyayya ta fi komai, wannan ba komai ba ne ba, shikenan ya zo ya wuce ba shikenan ba. Amma idan kai ta kwane kwane ko kika yi ta kwane kwane, to wannan ba daidai ba ne. Annabi Adam bai ba da kowane irin uzuri ba, sai yi itirafi, rabbana zalamna, ya Ubangiji mun zalunci kanmu ne da iyalina, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Wato kaga wannan na nuna maka kissa Isra'iliya ɗin nan da ake hikaitowa ƙarya ne, wanda ake cewa annabi Adam shi wato abin nan wai Hawwa ce kawai ta ci wannan bishiya, annabi Adam bai ci ba.
Wai abin da ya sa ma kenan mata suke jinin haila, saboda shi bai ci ba, wai ita ce ta ci, amma shi ya zo zai ci har ya kai makogaro sai mala'ika Jibril ya shaƙe shi, sai abin ya fito da shi bai abin nan ba. Amma gashi nan Ubangiji ta Allah ce falan ma zaqa, kaga ga alifu tasniya, falan ma zaqa ash-shajarata, yayin da suka dandane ita itaciyar, kaga su bi kenan duk sun ci. Badat lahumu sawatuhuma wa tafika yakhsifani alayhima min warqil janna. Kuma Ubangiji ta'ala ce alam an hakuma, ya zarge su su biyu akan duk sun ci da shi da ita. Sannan a wani wuri da ba nan ba, fa kalamin ha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafika yakhsifani alaihima min warqil janna. Da haka dai sun ci su biyu kenan. Kuma da haka suka nemi yafewa su biyu. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ce
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala sai Ubangiji ce ihbitu, ku sauka, ma'ana daga cikin aljanna. Wanda ya nuna aljanna a ina take? A sama, tunda aka ce ku sauka ma'ana ku sauko kasa kenan. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zama abokin adawa ga sashi. Wato ku sauka ku uku, annabi Adam da Hawwa da kuma Iblis. Ko kuma ku sauka ku biyu, annabi Adam da Hawwa, amma an kawo wawul jama'a saboda abin da ake kaddarawa na ƴaƴa da za su haifa nan gaba, mu nan duka gaba ɗaya. Domin ba dan an sauko da su ba da duk a can za a haife mu kenan cikin aljanna. Duk wannan gayyar gaba ɗaya da waɗanda suke ko ina. To amma ihbitu, kaga wannan rututu din kanka ihbitu, ku sauko. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zama abokanan adawa ga sashi, wancan yayi adawa da wancan, wancan yayi adawa da wancan. Wannan adawa da mutane za su yi sakamakon kawatawa shedan kenan. Ba wai dan Allah na son mutane su yi adawa ba. Allah ya fi son bayi su kaunaci juna, su so juna, su mutunta juna. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. A cikin ƙasa kuna da wani matabbaci wurin zama, wani a jiha kaza, wani a gari kaza, wani a ƙasa kaza. Wa mata'un ila hin, da dan jin daɗi zuwa wani lokaci, ba da wama za ku yi ba. Qala, Ubangiji ta ala ce fiha tahayuna, a cikin ƙasa za ku rayu, wa fiha tamutuna, a cikin ta za ku mutu, wa minha tukhrajun, daga cikin ta za a tashe ku a fito da ku ranar tashin kiyama. Cikin ƙasa za ku rayu, a cikin ta abincin ku yake, sannan ku mutu a ciki, sannan duk ku rididdige a ciki, komai ya narke da ƙasa, in banda ajabuz zana. Maza Allah ce komai a jikin dan adam yana haɗewa ne da ƙasa in banda ajabuz zana. Shi ne wani kashi na kwankwason dan adam, shi kaɗai ne wanda ƙasa ba ta cinyewa. Minhu yurakkabu al-insanu yawm al-qiyamah, daga shi ne kuma za a hauhawar da dan adam ranar tashin kiyama, ranar da Allah zai ce da kowane dan adam kun fa yakunu kenan. Akwai tambaya a nan gurin guda biyu zuwa uku. Tambayar farko, wace aljanna ce wannan wadda aka sauko da annabi Adam a ciki? Shin ita ce aljanna da aka alƙawari bayi za su shiga ranar tashin kiyama? In ita ce, ya za a shiga a fito? Ko wata aljanna ce daban wadda annabi Adam ya je ya zama wucin gadi a ciki sannan aka sako shi gidan duniya, ba ita ce wacan ba? Tambaya ta biyu, yaya bayan an ce da Iblis ukhruj minha mazmuman madhura laman tabi'aka minhum la'amla anna jahannama zuwa ƙarshe, sannan kuma ya zo ya sami iko ya shiga ya jefa masa waswasi, wa ya kai shi? Ya jefa wasu lahum shaytanu liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima. Waɗannan tambayoyi guda biyu da abin da zai biyo bayan su, a kansu za mu tashi yammacin gobe in Allah ya kai mu. Daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya kai mu. Assalamu alaikum. Min ash-shaytanir rajim.